Matukar zan iya maka wannan rashin adalcin, kai tunanin yadda zaman mu zai kasance da kai.
Me yasa kake so ka hukunta ni ta hanyar ƙanwata Habiba?
Saboda tarihin soyayyarki ya ɓata a cikin rayuwata.
Wallahi son ka nake kamar zan yi hauka.
Ke, dakata, ban san iskanci.
Yaya zan yi?
Haƙuri za ki yi mana.
Me yasa zan yi haƙuri?
Me yasa za ki ci gaba da son wanda baya son ki?
Saboda ƙaddara ta ce haka.
Wallahi na tsane ka, haushinka nake ji.
Habiba, Habiba, dakata.
Ashe baka da hankali?
Haba malam.
Babu wani uzuri da zan iya masa.
Menene laifina?
Zurfafawa akan san abin da kake so.
Yan mata ji mana, ina son ki, kina so na ko?
A'a.
Wallahi bai isa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abdul! Me kake so?
Da na roki Allah sai ya bani ki. Da na ƙara gode masa kuwa sai ya ƙara kusanta kyakkyawar alaƙa ta da ni da ke.
Kai ɗan baiwa ne.
Ni fa ina matuƙar son ki, kina so na?
In nayi soyayya da kai tamkar na ci amanan iyayena ne.
Masoyi.
Maƙiyi.
Farin wata hasken gari, rana mai rabawa kowa aiki.
Menene?
Dama kyauta ce na kawo maka a matsayin ranar masoya ta duniya.
Gaskiya na gode.
Yau ranar masoya ce, ga kyauta nan na baka ka saka a hannunka.
Amma na gode.
Wannan shine sakamakon hukuncin abin da zaka ci gaba da girba daga wajena.
Zan jure duk wani ƙalubale da zai fito daga gare ki.
Ka ce me?
Ina son ki.
Dan soyayya, dan soyayya, dan soyayya,